Jama'a, duk wani ɓoye-ɓoye da muke muku fa ba zai kai mu ba. Wannan mu fito mu gaya muku gaskiyar abin da yake faruwa da Abu Salma. Wannan Abu Salma da kuke gani a yanzu haka mun neme shi mun rasa. Yau tsawon kusan kwana 3 kenan baya kwana a gida. Bisa ga dukkanin alamu kuma hukuma ce ta kama shi. To, ala ayyi halin dai mu muna kira ga al'umma da cewa ku san me ya kamata ku yi. Dan yanzu wannan ya fito ne yana faɗa akan al'ummarsa, yana tada jijiyoyin waya akan kuku da aka kama shi. Amma mutane da yawa zagin sa suke yi, ya janye magana sa. Ba ku san irin barazan da ya dinga karɓa ba daga nan al'umma, kuma su mummunan zato ƙwarai da gaske. Akwai kalmar da Abu Salma faɗa wanda mu kan ba mu baya akan ta ba, ta maganar malamai ɗin nan da aka yi. Kuma na rantse da Allah, zanga-zanga babu gudu kuma babu ja da baya. Wallahi sai mun fito zanga-zanga, amma zanga-zanga ta lumana, zanga-zanga da babu tashin hankali, zanga-zanga da zamu kwantar da hankali mutane, jama'a, al'umma mu hankali, ba fashe-fashe, ba taɓa kayan gwamnati, ba taɓa kayan al'umma, mutanen da basu ji ba basu gani ba. Insha Allah za a yi ta peacefully, za a yi lafiya kuma a gama lafiya. Kawai za mu yi calling attention ne da kiran hankalin gwamnati kan zuwa ga yanayin da al'umma muke ciki. No more any intimidation da zai shaking din wallahi. Don haka yanzu dai za mu ci gaba da bibiyar Abu Salma insha Allah, kuma muna buƙatar addu'a ku. Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi kariya, dukkanin kariyarsa. Amin ya Allah.
'Yan bindiga suna nan suna terrorizing mutane, su kashe wanda za su kashe, su sace wanda za su sace, suna wulakanci. Sannan za su ɗauki waya su kira ka da layi, ku yi magana, a yi negotiation, ku faɗa nawa kuke, nawa za ku bada, nawa za su karɓa, duk da layi. Su ce ka kashe, za mu sake kira, su sake kira an jima. Bandit zai zo ya ɗauki kamera ya sa ya fito ya yi magana, ya zagi gwamnati, ya faɗa duk abin da zai faɗa, duk wulakancin da dai da cin kashi, zai yi bidiyo gashi yana goge bindigan shi. Duk ba a taɓa zuwa an kamo su ba. Sai yau dan bawan Allah nan ya fito ya yi magana, ya ce kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, an bi shi an ɗauke shi. Yau kwana 3 baya nan. Abu Salma, Allah ya bayyana ka, Allah kuma ya kare ka. An ka sani duk inda kake muna tare da kai. In ɗauki ɗaya ɗaya ne, sai dai a kwashe mu gabaki ɗayan mu. Allah ya sa mu dace. Kana cikin addu'o'in mu insha Allah.
Ba Tinubu bane ya sa aka kama Abu Salma. Ba Tinubu bane ya dakatar da Indimi. An nemi Abu Salma an rasa shi bayan kwana 3 a dalilin magana da ya yi na rashin ɗa'a ko jaddada maganar zanga-zanga. A yanzu ba mu da tabbacin cewa gwamnati ne ko ba gwamnati ba. Amma lalle in ya kasance gwamnati ne, ina da yaƙinin wayanda suka jingina da gwamnati ne masu madafan iko za su aiwatar da haka, ba shi shugaban ƙasan ba. Saboda haka idan sun ɗauki wannan a matsayin hanya na yaƙan duk wanda zai ƙalubalanci gwamnatin, to lalle fa rana sai ya riga su faɗuwa. Domin suna illa ne wa gwamnatin, suna illa ne wa shi shugaban ƙasan, suna kuma illa ne wa kansu ba su sani ba. Saboda haka muna kira ga dukkan wayanda suka kama Abu Salma da su gaggauta sake shi, domin shi ne mafi alkhairi. Yin hakan zalunci ne, yin hakan tozarci ne, yin hakan ba daidai ba ne. Al'umma, ku sa shi cikin addu'a, Allah ya fito da shi lafiya. Dukkan masu hannu a ciki, Allah kafi mu sanin su. Ba mu da ƙarfin da za mu yaƙe su, ba mu da ƙarfin da za mu iya maganin su. Ya Allah, ya Allah, ka magance mana su. Ya Allah, ka saukar da ikonka a kansu. Ya Allah, ka kawo mana sauƙi na rayuwar da al'umman Najeriya suke ciki. Ya Allah, ka kawo mana mafita kan. Ba Tinubu bane ya sa aka kama Abu Salma.